أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة.
Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda shi ya rayar da muka halarci wannan yini na ranar 18 ga wata na tara, watan Ramadan al-Mubarak. Kuma gashi ya sake ba mu ikon ɗora darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda karatunmu ya kawo kan wato Suratul Furqan. Wannan sura mai girman daraja mai ayoyi 77, wacce take karantar da bayan Allah bayanai da ƙa'idodi da dokokin Ubangijinmu. Alherinta Allah kaɗai ya san iyakarsa. To komai ake yi kuma a wata surar, wani darasin shine akan gaba, saura su biyo baya. To a Suratul Furqan, darasi na kan gaba wa mawdu'uha ar-ra'isi shine at-tauhidu. Tauhidi, kaɗai ta Allah da ibada, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zuci da baki da aiki. To dama dan mu kaɗai ta Allah da ibada, Allah ya halitta duniya da lahira, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce kuma ban halicci jinsin aljani da na mutum dan komai ba, ma'ana illa liya'budun, face dan su kaɗaita ni da ibada, mu bauta wa Allah da tauhidi. Ma uridu minhum min rizqin, ba ina nufi ne da halittar talikai, musamman aljanin da mutane, min rizqin, komai ƙarancin wani arziki ba na nema daga gare su. Wa ma uridu an yut'imun, gajiyayye ne ke neman abinci ko abin sha ko gurin zama ko kaza. Allah ya ce ma uridu an yut'imun, ba na halitta suna nufi domin su ciyar da ni bane. To ga ma yadda magana take tabbatacciya, inna Allaha huwa razzaqu, tabbas Allah shine mai arzutawa, abinda muka samu mai yawa ko kaɗan, wallahi tallahi daga Allah ne. Shi kuma arziki a gurin Ubangiji bai gaji karewa ba. Ba za a ce kai raunin guri kaza ya bayyana ba. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin, ma'abucin ƙarfi, amintaccen ƙarfi na har abada, wanda tsawon zamani baya raunana ƙarfin Ubangiji. To da aka saukar da wannan sura don ta karantar da mu tauhidi, sannan wanda za a ce Ubangiji ya ce mu kaɗaita shi da ibada, ga manzo ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga littafi mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin halal da haram, tsakanin abu mai kyau da wanda yake da muni. Aka yi bayani ga Suratul Furqan mai bambantawa ɗin. To wa'anda kuma aka aiko su yi Jagoran mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ga zuwa ga dukkan mutanen da aljanu. To a hawalun nasi, ahwalul ibadi, halayen da bayi za su kasance, halayen almuminina wanda suka yi imani, Allah ka sa da mu cikinsu.
Amin.
Wal kafirina, za a faɗi halayen kafirai wanda aka gaya musu suka kafirce suka zama butulu, Allah ya mana tsari.
Amin.
To da muka karanta aya ta farko da ta biyu, bayan Allah ya nuna mana shine da mulkin sammai da ƙasai, shi kuma bai riƙi ɗa ba, kuma sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu ba wanda yake da tarayya da Allah wajen zatin Allah da wajen aikin Allah da wajen sunayen Allah da wajen sifofin Allah da mulkinsa, shi ɗaya ne a ciki. To kuma shi ne mahalicin kowa, shi ne mahalicin komai. In ba ku manta ba, a ƙarshen aya jiya, wato Allah yana cewa wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Shi Allah ya halitta kowane abu ya kuma sanya shi a tsari, madaidaicin tsari wanda ba a tsarin da ya kai kaman wannan. To amma tun da yake tana karantarwa ne ga halayen mutane dangane da wannan saƙo na Allah na Alfurƙan ɗin nan, to wanda ba su yadda ba kafirai, Allah ya ce wattakhadhu, kuma sai suka riƙa su kafirai, min dunillahi, koma bayan Allah, min dunihi kenan, min dunihi, koma bayan Allah, wato aliha, sai suka ce su ga allolinsu. To kaga tun daga nan ma sun yi dawa. Allah wanda yake abin bauta da gaskiya shi ɗaya, da kaji an sa jam'i an ce alloli, wani dutse zai kama kenan. Yawa wani ruwa, raƙumin ruwan ya bashi mamaki ya faɗi pop, ya ce ya gaida raƙumin ruwa. A ce menene shi? Ya ce shi ne yake bautawa. Wani kuma ya bautawa saniya, ɗan Hindu ne ko ɗan waye. Wani kuma ya samu gashin kaza da wani ɗan tsohuwar sumar wani a zazza a mummurza a shigar da ita ɗakin magiro, ana goga wani abu guru guru guru, a ce menene? Ce za a je bautar dodo. Aliha, wato abubuwan bauta wanda ba Allah ba, kame kame. Wani kuma ya ce shi nasa dodon a zuciyarsa yake go, in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya ƙi. To me yake bautawa? Zuciyarsa. Allah ya mana tsari. To sai su kafirai suka riki min dunihi, goma bayan Allah, aliha, suka ce su suna da gumakansu, su za su riƙa bauta. Sai dai ga wata magana, wanda ya cancanci a mabauta fa, to sai dai ya zama shi ya yi halitta. To dala akwai saniya mai halitta? Dutse fa, aljani fa, mutum fa, mala'ika na halitta, annaba na halitta? Kai mu taƙaice wahala, babu mahalicci, la khaliqa illallahu wala razika wala ma'budu bi haqqin illallah. Ba wani wanda yake shine mai halitta sai Allah. Zai zama duk wannan abubuwan da suka riƙa aliha ɗin nan suka ce su suke bautawa, to sai Allah ya ce la yakhluquna shay'an, duk gumakan nasu ba sa iya halitta komai. To amma su ai ga su, to daga ina suke? Allah ce wahum yukhlaquna, alhali su din ma su ake halittawa. Duk wata saniya Allah ne halicce ta, duk wani mutum Allah ne halicce shi, duk wani mala'ika Allah ne halicce shi, duk wani annabi manzo Allah ne halicce shi, duk ƙasa da abin da yake kan ƙasa da bayanta, duk kai komai na Allah ne. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Saboda haka su wa'ancan la yakhluquna shay'an, ba sa halitta wani abu, wala yamlikuna li anfusihim, ko ba sa mallakawa don amfanin karan kansu darra. Idan rashin lafiya ya tunkare su, ba za su iya tunkuɗewa kansu ciwon ba. Sai ka je wata rana an kasa zuwa gurin dodo, ya ce a dodo na ciwo.
To ba zai iya tunkuɗe wa kansa ciwon ba. Wata ran sai ya ce ai saniyar ta zama guzuma, an ɗaga ta ta koma kwarab, ta kwaɗi, ruwan bazara da ke ta. To kaga ba za su tunkuɗe wa kansu wata cuta ba. Wanda yake ma bautar dutse, wata rana sai dutsen ya dare farata sai ya dinga aman wuta yana kashe kafirai. An yi a ƙasa kaza, an yi a ƙasa kaza. Masu sauraron labarai sun san haka. To kaga sun iya karewa kansu aman dutse ɗin? Ta su ma wahum yukhlaquna, abubuwan da ake bauta ma su ma halitta su aka yi. Har yanzu duk wanda ba Allah ba, wala yamlikuna li anfusihim darran, ba za su mallawa kansu tunkuɗe cuta ba, wala naf'a, ba za su mallaka wa kansu jawo wani amfani ba. Sai ka ga wanda yake ya zarme sai ya yi kuɗi, ya zarme sai ya ce ba kamarsa a dukiya. Mutum ɗaya sai ka zo ka tarar da su ana shiga tsakaninsu tatab tatab, ana ce a hasada ce ɗayan yake wa wani akan kuɗi. To wayansu kuma sai ga unguwa kaza, yan tudun kaza sun kai hari tudun kaza, ya ce neman kuɗi. Sai ya ce ai an yi gungu su kaza sun tara hanya za su yi kidnapping, neman kuɗi. Wani kuɗin kuma abin sai birinkinta, sai ya ce jiha kaza da jiha kaza ba shiri akan kuɗi. Wani lokacin kuwa sai ka ce ƙasa kaza da ƙasa kaza suna yaƙi akan tattalin arziki. Wannan suna ce a harbi wa'yancan, a razana su da fatalwa, ai kaza, ana neman kuɗi. Da menene? Yanzu da Allah wanda yake faɗa kan neman kuɗi da ya iya mallaka wa kansa amfani ba sai kuɗance ba in ya ga dama. Me nasa na faɗa? To ba su mallaka wa kansu tunkuɗa cuta ba, ba su mallaka wa kansu jawo amfani ba. Wala yamlikuna mautan, sannan dukansu ba su mallaki mutuwa ba. Walle su ce sun fasa, ba su ga dama ba, ba za su mutu ba. A cikin gudugan kafiran duniya in ana yi sai an kira sunan Fir'auna, cewa ma yi wai shine Allah. Ba ma irin na yanzu da suke ce a rushe Afirka su samu mulkin duniya, ba ma shi ba, shi ya ce shi ne Allah. Amma yanzu ka je Masar, ina Fir'auna, ina 'ya'yansa, ina matansa, ina sarautarsa? Da Allah jama'a ka riƙa jin tsoron abin da ba abin tsoro ba. Yawa, Fir'auna ya gama haukarsa tsumbul, Allah ya jefa shi a ruwa ya habu habu ya guntsu ruwa ya mutu. Ba girma ba arziki. Yawa, kar wani ya zo ya ruɗu wani ya ce yanko kan uwarka za ka yi kuɗi, ƙarya ne. Wanda ya yanke kan uwarsa shi da kuɗin maha abada, wallahi ɗan wuta ne in dai ba tuba yayi ba. Da yake ba a iya shiga tsakanin Ubangiji da bayi ba, da haka ma sai ka ce ma ya zai ma ya tsira. Wanda zai tuba Allah ya so, tunda Allah ba mai sashi ba mai hana shi, in ya so sai ya yafe. To amma ko tuban ne ba sai Allah ya buɗe ƙofar ba. An yi wanda ya yanke kan uwarsa don ya kuɗi, ai kafin ka samu wanda daga baya tuna ya tuba sai tsilla tsilla in ana samu. Saboda haka wala yamlikuna mautan, abubuwan da ake bautawa ba Allah ba, ko ƙasashe ne, ko majalisun duniya ne, ko na jihohi ne, ko na ƙasa ne, ba su mallaki mutuwa ba. Sai ka ga kaje gidajen manya-manyan gwamnoni ko shugabannin ƙasashe, sai a jere maka hoto wajen 40, wane da ya mutu, wane ne na biyu shi ma ya mutu, wane ne kaza kaza dama ya mutu. Ba su mallaki mautan mutuwa ba, wala hayatan, ba su mallaki kuma rayuwa ba. Sai ka samu babban shugaban ƙasa Allah ya hana shi haihuwa. Da ya mallaki rayarwa ba sai halitta ɗansa ba. In mata yake so ya halitta ya, za su iya? To wala hayatan, ba za su iya mallakar rayuwa ba. Bayan kuma an mutu akwai tashin kiyama. To wala nushura, ba wanda ya isa iya yunkura ya tashi daga kabarinsa dan ya ga dama, sai dai in Allah ya tashi bawa. To don haka ne za ku zauna kuna jin tsoron abin da ba tsoro ba abin tsoro ba. Mutum ya zo ya ce cinnawa ƙasar ka wuta, in baka yi ba zai razana ka.
Ka ce baka isa ba mana kawai. Yanzu bai sabilillahi, tsakaninmu da Turawan nan da Yahudawa, wa ya ajiye kansa inda ya ga dama? Wa ya ajiye Amerikawa a Amurka? Wa ya ajiye mutanen London a London? Wa ya ajiye mu a nan Najeriya? Wa ya ajiye mutanen Maka a Maka? To, Amerika ne suka yi dabara suka kai kansu Amurka? Mutanen Eskimo ba a can suke da zama ba? Wa ya kai su can ya ajiye? To, in ba tunanin kafiri ba, ya za ce a kori Afirka a ɗauko ɗan China a kawo shi can, ko a kori Afirka a ɗauko ɗan Amerika a dawo da shi da gol a gurin, ko da kwaranda ko da kuza? Wannan magana ba ta da kan gado, magana banza ce. Bai kamata kuma inda za a yi hakan, bai kamata a samu ɗan Najeriya a ciki ba. Ya za a ce a kore ku, a kashe ku, ya zama kai ne leburan a fasa kan mahaifinka? In aka yi haka, ai ban ga an yi azanci ba. To, Allah ya ɗora ma kan daidai. Wayannan duk mutanen da kuke gani, la yamlikuna mautan, ba su mallaki mutuwa ba, wala hayatan, ba su mallaki rayuwa ba in sun mutum ma, wala nushura, ba su mallaki su ta da kansu su yunkura da kansu ba, sai dai Allah ya tayar. Ci gaba.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون.
To, tauhidin nan na
فقد جاءوا ظلما وزورا.
Ya jama'ar musulmi, saboda mu kaɗaita Allah da ibada, Allah ya halitta duniya da lahira. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To, wannan tauhidi fa wanda Allah ya marbaiwa da imani da musulunci, jama'a mu ƙara yabo da godiya ga Ubangijinmu Allah ya mana ni'imomin da sun fi gaban a ƙidaya. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka kiyaye mana mugunyar ƙaddara. Duk wanda yake Allah ya ɗauki imani da musulunci ya bashi ya ridda, ya haɗu da bala'i. Allah ya kiyaye mu. Wa qala alladhina kafaru, kuma wayanda suka kafirta sai suka ce, in haza, ai wannan alqur'anin ba wani abu ba ne. Can a bakinsu suka ce illa ibkun, face ƙarya ne in ji su. Ƙarya, gashi alqur'anin zance Allah a rubuce da komai da komai. Suka ce iftarahu, wai annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya kirkire shi. Wato sai suka yi zuwa suka ce, a to gashi yayi magana akan kaɗaita Allah da ibada, yayi magana akan zaman tare, yayi magana akan ya za a yi aure, yayi magana rainon 'ya'ya alƙur'ani, yayi magana ciniki alƙur'ani, yayi magana kiwo alƙur'ani, ya yi magana yanayin sararin samaniya alƙur'ani, ya yi maganar dukiyoyin ƙarƙashin ƙasa da Allah ya ajiye alƙur'ani, ya yi maganar ilimin sanin harkokin gudanar jini da sauransu na biology alƙur'ani ya yi magana, ya yi magana tarihin da, ya yi magana halin da ake ciki yanzu alƙur'ani, ya yi magana abin da za a zo a yi a nan gaba, ya yi magana kan a halicci duniya alƙur'ani, ya yi maganar bayan an mutu, ya yi maganar tashi alƙiyama, ya yi magana yadda za a yi hisabi. To da suka ce iftarahu, ai annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya kirkire shi, sai suka dawo suka yi tunani, kai, suka ce wannan abun fa ya fi ƙarfin mutum ɗaya. Suka ce wa anahu alai qaumun akaru, suka ce ai wayansu mutane ne na ba suka taya shi. Yawa an samu masanin tattalin arziki ne sun taya shi, dan ga magana tattalin arziki a ciki. Ai an samu magana masu binciken ƙasa sun taya shi, ai an samu masu sanin tarihi. Wa anahu alai qauman akharun. To kai gane su yanzu, to idan muka ce to wace magana suka faɗa guda ɗaya wace ce? Ba su faɗa matsaya. Sun ce iftarahu, shi ya ƙirƙira. Suka ce wa anahu alai qauman akharun. To qauman akharun din ba su faɗi sunansu ba. Sai Allah ya nuna duk wannan magana ce ta mara hujja. Ya ce faƙad ja'u zulman, tabbas kafirai sun zo da zalunci, sun ajiye abu ba inda yake ma'ajiyarsa ba. Kafirai ne, mushrikai ne, munafukai ne, kuma ɗabi'arsu Sun zo da wazura da ƙarya. Yawa, don haka da wanda yake ya kafurta, wallahi tallahi baya jin kunya ƙarya. Wallahi munafiki baya jin kunya ƙarya. Wallahi idan fasikancin mutum ya birinkinta baya jin kunya ƙarya. Sai ya ce muku kaza, sai ya dawo ya ce kaza, ko ba zai ji kunya ba. Da haka annabi ya ce al'imanu wal haya'u qurana, da imani wato da kunya abokan gwamin juna ne. Duk mara imani ba shi da kunya, duk mara kunya ba shi da imani. Saboda haka jiya su ce bu, yau su ce me, to balle yaransu masu taka musu rawa. Allah ka tsare mu da abin kunya duniya da lahira. Wanda duk ya doshi musulunci da sharri, ya doshi al'umma yana neman ransu haka siddan, Ubangiji ka jarrabe su da walakantuwa a duniya. Allah ka jarrabe su da walakantuwa a lahira in ba su tuba ba. Ci gaba.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Waƙalu, kuma su kafirai hayya ila yau, duk wancan iftarahu wa anahu alai qauman akarun, sun sake wannan kuma. Waƙalu, kuma suka ce asadirul awwali, labarai ne, tatsuniyoyin mutan da ne. Yawa, to ba shi ya kirkire shi ba, ba wayansu mutane ne suka taya shi ba, tatsuniyoyin mutan da ne, in ji kafirai. To yaya aka yi? Suka ce iktatabaha, to ya nema ya rurrubuta su, ya rurrubuta shi. Kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba inda ya je wata makaranta aka rubuta masa alif an baki waw zal ko alif ba ta sa ko ABCD ko kaza. Yawa, a baya suka ce wai shi ya rurrubuta, ya rurrubuta. Jama'a, alqur'ani yayi kama da magana wani Allah? Wayannan fannoni da na faɗa, akwai wani ɗan adam da ya sai ya zamanto shi ne ya kai mukura ya faɗa, in ya faɗa ba ta tashi. Abubuwa nawa wa'anda aka yi ce sun goge a ilimi, professors sun taru sun yi kaza a ƙasar Turai shekarun baya, suka zo da wata madara, wai ta mecece ake ce mata da Dano ko menene? Sai ya ce aka shiga cikin talabijin, rediyo, jarida, da mai garaya na bugawa, mai iho na iho, Dano tana ƙara wa yaro ƙarfi, tana kaza, tana kaza. Suka shekaru sai da yara suka sha, sai daga baya sai suka gano, suka ce duk wanda ya sha ta da ya girma sai ya makance. Wai ta yi maza maza ta hura mar fata ido kap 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 ya girma, ta yi maza ta hura makashi kap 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 ya girma. Saboda haka inda ya kamata abin ya zo a hankali a hankali har a tsufa a hankali a hankali, ya yi yarinta, shu ya gama ta, shu ya tsufa, shu ya tabke. Sai suka ce ai hankali da madara iri kaza. To ina ilimin can da ake cewa masana ne? To Allah in ya faɗa abu tsawon zamani yana mai da shi tsohon yayi? Wallahi da alkur'ani ba daga Allah ba ne da ya zama tsohon yayi. In kana musu sayo jarida jiya ka zo ka gani, sai ka ga ta zama kwantai. A jiya jiya fa aka yi ta. To amma ga alkur'ani tun daga ran da Allah ya saukar da shi har kiyama ta tsaya har abada baya zama tsohon yayi, komai ciki gaskiya ne. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Kuma Allah ya ce da gaskiya muka saukar da alkur'ani, wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiyar ya sauka. Cewa wai alkur'ani asatirul awwalina, wai tatsuniyoyin mutanen da ne, iktataba annabi ya rubuta, wai ya tumla alai. Sai suka ce to, sai aka ce to ya rubuta, ya tsauna ya rubuta da ka ko yaya? Sai suka ce a wayansu masana ne, tumla alai suke masa dictation, suna masa shibta, ka ce kaza. To suwa ba su iya tumla alaihi bina'ul majhuli, ba a san wanda yake ba, ana karanta alaihi a gare shi, sai ana ta yi, ana ta yi wai dan ya haddace. Sai suka ce to da suka yi tumla alaihi ɗin nan an yi minti 10 suna yi kwan, suka ce a bukuratan wa asila, Ya iya kwana da sassafe ya ta yi, da yamma ya ta yi, ba da haka ba da ba zai iya ba. To wannan magana nawa suka yi daga farkon nan zuwa yanzu? To kaga faqad ja'u zulman wa zura, ai ta bayyana. Ya sun zo da zalunci, sun zo da ƙarya, in ji Allah. Ci gaba.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
To kame kame ba zai fito da bayani akan Alƙur'ani ta hanyar barata da ka da kirdado da kame-kame, ba zai fitar da amsa ba. Don haka sun rasa amsa, su kama su sake, su kama su sake. To sai Allah ya bayyana gaskiyar abu yadda yake. Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as-sadiqul masduqu, ya ce qul, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce anzalahu allazi ya'lamu sirra, wannan da ya san abin da yake ɓoye, ya san gaibu, Allah shi ya saukar da Alƙur'ani. Ya san asirra, abin ɓoye, fi samawati, cikin sammai duka, wal ard, ya san abin da yake ɓoye duka cikin ƙasai. Allah dama shi ya yi su. Innahu, lalle shi Allah Maɗaukakin sarki, ku kafirai ku daina kame kame, ku shigo musulunci. In kun tuba kun bar kafircin da munafincin da fasikancin, Allah sai ya yi baya duk jagwalgwalanku a gurin Allah bai taka kara ya karya ba. In kun musulunta sai ya yafe. Innahu, lalle shi Allah, kana gafuran, ya kasance mai gafara ga masu imani. Allah kai ƙara mana imani ka mana gafara. Rahima, Allah mai jin kai ne ga masu imani, ya ba mu aljanna, ni'imar da ba za ta yanke ba har abada. Allah ka ba mu da rahamarka. Ci gaba.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
To ƙaryace-ƙaryacen duk da suka rattabo, Allah ya tona musu asiri. An yi ba ɗaya da yake da hujja, su ma sun san ba hujjar ba ce. Sai suka yi shawara kuma suka ce to a bar maganar wato sukan Alƙur'anin, ba cewa kaza ne kaza ne, a dawo shi a soke shi, shi ɗin a soke shi. Masu yadda da maganar safa suna yawa yawa. Da haka a ƙulla mafarfaganda, a yi sharri, a biya kuɗi, a yi ihu a duniya ya ƙarya. Wa ƙalu, sai kafirai kuma suka ce mali hazar rasu, wato me ga wannan manzo ne, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In ka ga da za ka samu mutumin da yake ba karatu ya a gurin malami aka gaya masa ba ta hanyar naƙali Alƙur'ani, ba zai iya rubuta mali hazar rasuli ba. Don ya rubuta da Larabci, wato sai zo ya ɗauko lanjayen ya haɗa da ngorar baƙi waccan. Amma da yake na Alƙur'ani ne, ga kun ga yadda Allah ya saukar da shi a rubuce ko? Yawa, rubutun ma yanda yake ba wanda zai canja. To Ubangiji ya faɗi wannan bayanin, wasu suka zo wai yanzu kuma suka ta koma kan mali hazar rasul, wannan irin manzo ne? Sun san akwai manzo kenan. Waya ma su abin da yasa suke zargin sa, ya kulu da'ama, ai gashi mutum ne yana cin abinci, kamar yadda suke ce idan manzo ne to kai ya ci tuwo, kai inda tuwon yake ci, kar ya ci kaza, kar ya ci. To amma wannan manzo ya kulu da'ama, yana cin abinci, sannan kuma yana neman biyan bukatunsa, ba ci ma zaune ba ne. In ina da buƙatar sayan wani abu ya je kasuwa ya sayo, ko kuma ya ɗauki abin fatauci ya je lokacin da zai je sayarwa ya sayar. Suka ce wayam shi fil aswaq, kuma yana tafiya cikin kasuwoyi domin ya wato saya ko ya sayar. Waya za a yi manzo ya zamanto yana tafiya har cikin kasuwa tare da mutane? To kaga don haka komai tsawon zamani akwai malamai magada annabawa, akwai su almajiransu.
To malaman mu, Allah ya sa suna cikin magada annabawa, Allah ya sa mu kuma almajirai magada annabawa.
Amin.
Yawwa, mu ma tunda malaman mu magada annabawa misali. To su kuma akwai magada annan baya. Su kuma magada annan baya magana su irin annan da. Malamai magada annabawa bayanansu irin na annabawa, dan ba za su kaga nasu da kansu ba. To sai a wa'yancan da ba suna tuhuma annabi waye yana cin abinci ko Wayamshi fil aswaq, yana tafiya cikin hidimominsa a kasuwa ko?
ويمشي في الأسواق.
To a yanzu ma magada annan baya sai su ce ga wani can baya zuwa kasuwa. Ko ba ku taba jin an ce wani baya zuwa kasuwa?
Ƙwarai da gaske.
Yana zuwa a dauna ya kije a ɗaki. To magada waye?
Annan baya.
Yawwa, dama su sun ce dan me za a je kasuwa?
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma akwai wani wanda sai zo idan zai wa ɗibgaggu bokanci, sai je ci wa'yansu irin abinci da za a ɗan kwanaki ana abin na ya sha maganin da ba zai fitsari da yawa ba, sai ya ce to zai shiga wani ɗaki a kulle shi, ga mabuɗi ya jeho, zai kwana 3 ba zai fito ba, don wai su ɗauka baya ci baya sha. Ya yi riga an taɓa ba komai, ashe ya riga ya ci wa'yansu abubuwa da a iya kwana 3, a iya kaza kaza, sai ya zo a ce ai baya ci. To idan mutum ya ce ga wani ɗan adam baya ci, ya yi gaskiya?
Mai ba.
To in aka samu mai faɗa yanzu fa, to magada annan baya.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, to ya suka ce wai laifin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun daina magana sukan alqur'ani kuma a wannan matsayar. Ya kulu da'ama, yana cin abinci, wayamshi fil aswaq, yana tafiya cikin kasuwoyi. Da haka yaya zai haka? Wai suna marba'a wato, amma fa sun ce mali hazar rasul. To sun yadda shi manzo din ne, sa yi musu da shi. To tasmiyatihi rasulan, ambatansa da suka yi suka ce manzo, bi tariqil istihza'i bihi, a'a, wato ba'a ne, ba wai sun yadda manzo din ba ne wannan manzan, wato wai suna ba'a ne, ba akan sun yadda ba, suna yin istihza'i ne, ba'a da izgili, wato su nuna ba su yadda da shi ba. Ya za a yi wanda aka aiko ya ci abinci? Ya za a yi wanda aka aiko ya je biya bukatarsa a kasuwa, ya siyo ko ya sayar? To me kuke so ya yi? Suka ce laula unzila ilaihi malakun. Wan ana son su yadda su manzo ba zai zama su to musu mutum ba. Yawwa, su ba za su yadda a ce mutum ne manzon su ba. Me yasa an manzan ne a turo mar odila me yaya tashi kuma su shiga gaba suna ce wannan, su ga mala'ika shine yake cewa wannan manzo ne. Unzila ilaihi malakun, a saukar zuwa gare shi wani mala'ika, yawa, fayakunu ma'ahu nadira, fayakuna ma'ahu nadira, sai zamanto tare da shi suke suna gargaɗin tare. Yana ce in ya zo ya wa'azi, ya wa'azi, ya ce eh gaskiya ya faɗa, amma mai faɗan kuma ya zama mala'ika, inda yana son su yadda. To mala'ikan nan jama'a, yanzu nan kaga ni ɗin nan na da mala'iku tare da ni, malami ma haka, kai ma haka, kai ma haka, amma kaga ni ban gana, ban san nawa ba, da idan imani na yadda.
Ƙwarai da gaske.
Mu ma dai haka ko? To idan an saukar da mala'ikan, ina za su gan shi?
To.
To ba su ganin ba. To amma shi manzon an gan shi ko ba a gan shi ba?
An gan shi.
To Allah ya ce wala qad karramna bani adama, wallahi tabbas mun karrama bani adama, wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Jama'a, mu ɗin nan ƴaƴan Adamu ne ko da mai musu? Sai dai Turawa masu ce asalinsu daga biri, suna rubuta a littafinsu, sai su ce wasu jikokin birai ne, haka suke cewa wasu gwaggon biri ne wai farkonsu.
Subhanallah. A'udhu billahi.
Allah ya tsare mu, ƙarya kuma suke yi.
Amin. Ƙwarai.
Farkon bani Adam annabi Adam, Allah ne ya halitta shi kuma ya fifita shi da ilimi. Allah mun gode maka, mun fito daga gidan annabci, gidan tsarki, gidan daraja. Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Wanda suke riya su dangin buri ne, Allah ka buɗe musu ƙofa su tuba.
Amin.
Kuma abin da suka faɗa ƙarya suka yi.
Suna ruɗe yara, an zo darasi sai su ce wai za su yi musu wai labarin asalin duniya daga biri. Mutanen banza, Allah ya kiyaye mu. To da suka zo suka ce menene aya gaba?
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
To suka tun da sun dawo kan wato Alƙur'ani kuma suke suka ko Allah ya ce ga wanda ya saukar da Alƙur'anin, anzalahu allazi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi innahu kana ghafurar rahima. To da suka je wanda ya saukar da Alƙur'ani, sai kuma suka zo suna suka akan cewa annabi na cin abinci. To har yanzu inda su in dai Ubangiji yana son su yadda, su ga sharuɗansu: a bashi mala'ika da zai riƙa yana wazi, mala'ika na gaskata shi. Ɗaya suka ce au yulqa ilaihi kanzun. Na ce to ana abu ba kuɗi, shi da miliyan nawa ya zo zai ringa rabawa mutane su yadda? Ashe ba bana aka fara neman kuɗi a yi ƙarya ba. Sai suka ce wayan annabin in ana son su yadda ya zo da kuɗi mana. Aw yulqa ilaihi kanzun, ko a jeho zuwa gare shi kanzun, taskar kuɗi. Yawa, inda ya zo da kuɗi me zai kai shi kasuwa, tunda ya zamanto mashasha na dukiya? Ko a bashi kuɗi su gaba mai kuɗinsa in ana son su yadda. Aw takuna lahu jannatun, aw takunu lahu jannatun, ko kuma ya zamanto yana da wani babban lambu, gonaki, akwai ayaba, akwai lemo, akwai shinkafa, akwai alkama, ya kewaye ta duguri kaza nasa ne, yana da wannan gona. Amma ce annabi kuma talaka, ya kulu min ha, ya riƙa cin abincin daga wannan gonakin. To kaga sun sake magana cewa in ya ci abinci ba annabi ba ne. Yanzu sun ce ya samu babban gona ya riƙa cin abinci, ashe za a samu annabin na ci kenan. Wacce magana ma sun yar, dama ta banza ce, ta ƙarya ce. Saboda haka suka ce ya riƙa ci daga wannan lambunansa da gonakinsa. Allah ya ce wa qala zalimuna, sai kafirai mushrikai azzalimai sai suna gaya wa masu imani, in tattabi'una illa rajulan mashura. Ya ku mu'minai, in ji su, ai wanda kuke bi ɗin nan rajulan, wani mutum ne mashura wanda yake an ɗauke ma hankali. Wato su bai sai daira da hankali ba, kun taru kuna bin sa, wani gudun su ce ba na binni ba ne, da an kawo wanda zai annabcin ya zo daga minal ƙaryatai ne azim, kawo musu babba daga birni kaza ko alƙarya kaza, amma zuwa ce shi ba mai babban mai kuɗi ba, kuma baya da wata babbar gona da zai ci abinci a ciki kaza, a zuwa ce shi ne wanda ko talakawa da kuke bin sa, ai ba wani mutum kuke bi ba illa mutum ne wanda yake wato an ruɗe shi, yawa hankalinsa ma an taɓa shi can a bakinsu. Ci gaba.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Ubangiji ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya yi faɗi raddan alaihim, ya mayar da martani a kansu, ya kare manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya yi mayaye man ƙarya da suka yi aka dankara musu hujja ta tarwatsa shi. Allah ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, unzur, ka duba, kaifa darabu lakal amsala, yadda suke buga maka misalai marasa tushe, bil mashhuri su ce wato kai an yi maka sihiri, wal muhtaji su ce ba mai kuɗi ba ne, kai ma nema kake abincin da zaka ci, kama can sake can. Da wannan kama kame fadallu, sai suka ɓace, bizalika anil huda, suka bar shari'a, suka yi dawa. Fala yastati'una sabila. Wannan kama kama in dai ba su tuba sun bar shi ba, Wallahi har abada ba za su iya samun gwadaban zuwa aljanna ba, sun ɓace kenan, sun yi kwazazzaban wuta. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
To Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake shi ya aiko ka ya saukar da Alkur'ani mai girma, wannan magana da suke maka maganar inda suna so da ka yi kuɗi, da ka yi gona mai kaza mai kaza. To tabaraka, Allah albarkokinsa sun yawaita. Allazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Allah wanda yake in ya so ai zai sanya maka abin da yake yafi wannan abubuwan ma da su suke fafaɗa ɗin, wato na cewa a baka kanzun, a baka gona, sai Allah ya baka jannatin, wato gonaki ba ɗaya ba, ta jarimin tati hal anhar, ruwan daɗi ta gudana daga ƙarƙashin gonakin. In Allah da ya so ya maka gonaki na aljanna duniya, wallahi da sai ya baka. To da bai baka ba, ya yi nufin zai baka aljannan lahira ne. A duniya kuma za su yi su buga, ba za su samu nutsuwa da kwanciyar hankali da karɓuwa kamar taka ɗin ba. Saboda haka waj allaka kusura, kuma sai Allah ya sanya maka benaye, manya-manyan benaye. In yana so ya maka haka duniya zai maka, ya bar maka wannan zuwa aljanna ne. A kuma duniyar su da suke neman kuɗin don su samu ransu ya kwanta ne, suke neman barbaran mata ko ta ina zai su samu wai su biya bukatun ransu su nutsu, ko su samu neman girma don samu nutsuwa. Kuma duk zuciya kafiri komai kuɗinsa baya da nutsuwa, yala komai matansa baya da nutsuwa, komai makamansa baya da nutsuwa. Saboda tsabar hauka sai su ware rana su ce ranar ƙarya, ranar da yaudara, 1 ga Afril. To kai kaga ina mutum, wai su a duniya suna da ranar ƙarya. To mu a musulunci ba mu da second ɗin ƙarya, yawwa, ba mu da second ɗin yaudara. Da menene? Mu addinin mu addinin Allah ne. To sannan kuma wata rana sai ce ranar yawo tsirara, sai ka ji babban birni wanda kuka ce a je a koyo constitution ɗinsu a koya. Wata ran ka je ka tarar a garin nasu duk da tsoho da tsohuwa da saurayi da budurwa da waye da kowa zigidir, Allah ya tona musu asiri. Amma kuma da yake sun bi da wayansu ta syllabus ɗin banza, har yanzu wai ba su gane ba. Allah ya kiyaye mu. Ci gaba.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Allah ya ce bal, sake duk wannan soke-soke da suke yi, ba wata matsaya a ciki, su ma sun san ba gaskiya suke ba, amma dai ga kututun abin gaba ɗaya. Kazzabo bi sa'a, ƙaryatawa suka yi da sa'ar tashi alƙiyama, ba su yadda za a yi tashin kiyama ba. Kaka daɗa kaka rage, abin da ya ɓadda su kenan. Yanzu dan Allah, wanda bai ɗauka bayan mutuwa akwai tashi akwai hisabi ba, ka bashi bashi ya biya ka? Wanda bai ɗauka akwai hisabi a lahira ba, zai ji tsoron kisan kai? Wanda bai ɗauka akwai hisabi a lahira ba, ya ƙi caca, ya ƙi damfara? Yawwa, duk zaluncin da ba ka tsammani ma wallahi zai yi. Zai iya yanka jinjiri ya ci, don bai ɗauka za a yi tashin alƙiyama ba, a zatansa ba za a yi tashin alƙiyama ba. Zai iya ruɗan wani ya ce ka yi wa uwarka duka ko ubanka. Zai iya ruɗan wani ya ce ko zuwaye suka kuka yi alkawari da su ko zaɓenka suka yi, ka ci amana su. Za su iya haka. Don me su ba su ɗauka za a yi tashin alkiyama ba? Bal kazzabu bi sa'a, a sake sun karyata ne game da sa'ar tashin alkiyama. Wa atanna liman kazzaba bi sa'ati sa'ira. Allah ya ce wa atanna, kuma mun yi tattali, liman kazzaba bi sa'ati, ga duk wanda ya karya tashin alkiyama, sa'ira, akwai wutar sa'ira za mu sa shi a ciki har abada, ba ran da zai huta a ciki. Allah tsare mu. Ci gaba.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Jama'a, ko ina a duniya mu riƙe addinin Musulunci. Allah ya saukar da shi dan duniya duka. Ya jama'ar mu na Afirka, na Asiya, na ina ne, duk ƙasashen duniya, mu riƙe addinin Musulunci, hanya kenan ta tsira. Yanzu kaga nan mu Afirka da Allah yake ya ba mu rabo da yawa wajen Musulunci, Allah mun gode maka. Jama'a, Afirka yaushe aka dutse mana aman wuta? Albarkar addinin Musulunci. A Afirka yaushe wuta ta fito daga teku ta yi gari? To tambayi Amerikawa, tambayi ƙasashen kafirai kaji. Ni masu labarai, in dai ba kure suka yi ba, sun taɓa nunawa a ƙasashen kafirai dutse na aman wuta yana markaɗe garuruwa. An taɓa musu kogin taɓan wuta, amma mu a Afirka ba a taɓa mana ba. Yawwa, riƙe addinin nan hanya kenan ta tsira a duniya da lahira. Kuma jama'a, mu yadda da rabon da Allah ya ba mu, kada wani ya raina nasa. Allah ya mana albarka, ya mana alheri. Allah ka ƙare mu da alheri da albarka. Ka jama'a, ko fatar jikinmu duba, sai sauro ya ciza, kuda ya ciza, sai mu karkaɗe mu wuce. Waye mana wannan kariya?
Allah.
To su wayancan jayajayen, wallahi idan kuda ya ciji wani, wallahi sai ka gani, sai gurin ya ruruce. Ah, to ya kare kansa daga wannan mana. Saboda haka mu tsakaninmu da Ubangiji fa Allah sai godiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Ya jama'ar musulmi, mu ƙara dogara ga Allah, shine madogarar bawa duniya da lahira. Allah ka mana gata. Wutan lahira ta fi irin aman wutan da aka yi a Amurka. Wutan lahira ta fi irin gobarar da take tashi daga kogi a zuba mata jiragen sama su kasa kashe ta, ta bi ta kan ruwa ta wuce. Ta wutan lahira ta fi gaban wannan, don wutan lahira na magana. Idan aka haɗa kafiran nan da 'yan uwansu da yaransu, komai larabcin mutum yana bin kafiri. Ranar lahira idan wuta ta hango kafirai da fasikai da munafukai, Allah ya ce izara at home, idan ta gano su, min makanin ba'idin, tun daga nesa, sami'u laha tagayyuzan, sai su riƙa jin wato zaɓaɓɓakarta nesa fa, mil dubbai fa, suna jin inda take zaɓaɓɓaka. Wato ita wutar lahira in ta hango su, wato sai ta daga ta matsu su shigo ta lankwame, ko ba dama su mutu. Daga nesa ta gano su, ta ci da zuci, tana ta farfasa raba kakakakakaka. Allah kaɗai ya san iya ƙarar. Yawa wazafira, suna jin wani rugugi nata, tana gunji. Ta hango wanda suka ja da Allah a duniya, ta hango masu rushe masallaci a duniya, ta hango masu kashe musulmi a Bama, ta hango masu kashe musulmi a India, ta hango masu kashe musulmi a China, to hada da sauran guraren. Idan ta hango su tana wannan zaɓaɓɓaka, tana ihu, mil dubbai ba. Yawa, Allah ya ce wai za ulku.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Jama'a, duk wanda ya je ya ruɗu wani, to wancan ɗin da aka ruɗa ya halaka. Wanda ya ruɗe shi ya halaka, zai yi kuma dakon halakar da wani nasa ninki. In ya ɓatar da biyu, halakokinsa uku. In ya halakar da 10, halakokinsa musifarsa 10. Allah ka tsare mu daga yaudara. Allah ka hana mu halakar da kowa. Allah ka ba mu rabo wajen shiryar da bayinka, ka ba mu ladan shiryuwar da ka ba mu, ka ba mu ladan shiryar da bayi. Addalu alal khairi ka fa'ilihi. Allah ka datar da mu. Allah ya ce wa iza ulqu minha makanan dayiqan. Kazan wato in dai an ce ana tafiya, to za fa a haɗu. To duk da nisan da suka ta hango su take wannan ci da zucin na zuba mata su, to sai su iso. To idan suka iso cikin wuta, to wuta fa Dan wuta fa ba shi da wani abin da ya shafi walwala. In aka tashi jefa su, wai za ulqumina, an aka jefa su daga sashinta makanan dayyiqan, wani guri mai kunci, an ce in aka daka su a ciki, haƙarƙarin hagunsu da dama sai ya manne kama ana saƙa zana, don sun haɗa makanan bayyiƙan, wani guri mai tsananin kunci. Kuma da shaiɗanin da ya ɓadda su, da su da suka bi shaiɗan suka ɓata, muƙarrani na za a ɗaure su tare, wato ba dama kuma su mutu, suna ji suna gani suna magana. Da auhuna lika subura, da kansu ba wanda ya sa su, tura ta kai bango. Da au za su kira hunalika a wancan guri na jahannama subura, za su kira halaka, sai su mayar da halaka kamar wani abu mai rai, su ce ya halaka su. Yawa, ba a gaya muku ba ne.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Sai a musu bita da kulli a goge su. Allah ya ce ya sa mala'ikun azaba na wutar jahannama su kyare su, su goge su. Ce la ta da yawma thuburan wahidan. Suka ce ya halaka su, sai a ce kar ku kira halaka ɗaya, wad'u thuburan kafira, ku kira halakoki da yawa, don baran da za ku fita. Wata azabar da aka muku ɗazu ta gaba tafi. In kuka kira halaka a waccan, to kuna da sauran kiran halakoki. Wad'u thuburan kafira, ci gaba.
قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا.
Allah ka ba mu aljanna firdaus da rahamarka. Allah ya ce kul, ka gaya wa talikai da aka aike ka zuwa gare su, a zalika khairun, wancan muguwar matsaya ta 'yan wuta shine alheri? Ba alheri ba ne. Am jannatul khuldi allati wa'ida almuttaqun, ko kuma aljanna ta zama tutur har abada wacce Allah ya wa masu imani, wato masu takawa, alkawarinta, ita ce alheri? Aljanna ce alheri, wuta ai alheri ma bai a wani wajenta. Kanan lahum jaza'an, duk wanda ya zamanto musulmi mai imani mai takawa, ita fa aljanna ta kasance wato ga masu tsoron Allah, lahum jaza, ita ce sakamako. Allah ka ba mu da rahamarka. Wa masira, kuma ita ce makoma. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.